Fa har yanzu wasu mutane suna yanke shawara a cancel show ɗin Hadiza Gabon. Domin ku suna tare da cewa show ɗin ta bai da amfanin komai in banda ya tayar da hatsaniya a cikin jama'a. Duk wanda ya san show ɗin Hadiza Gabon ya san da cewa tana gayyato manya-manyan celebrities ta musu tambayoyi su bata ansa. Ita ma kuma tana ba da dama a tambaye ta kuma ta ba da ansa. A cikin kwana 2 da ta yi interviews da suka jawo shi kuci. A inda wasu mutane suke ganin da cewa fa wannan talk show ɗin nata fa tayar da hatsaniya kawai yake da gulmace-gulmace. A ƙarshe suka ce ba ta da takardun jarida, kuma idan ta kai ta kawo ma za su iya maka ta a kotu. Ta dai ɓangaren ko wasu mutane suna ganin cewa fa wannan hasada ake wa Hadiza Gabon saboda an ga Allah ya ɗaukaki show ɗinta. Domin a halin yanzu duk kaf arewacin Najeriya babu wani talk show da ya kai na Hadiza Gabon tashi. Kuma bugu da ƙari, ba fa yara take gayyatowa ba, manya manyan mutane take gayyatowa, kuma ba dole take musu ba. Idan ka ga dama ka amsa ta gayyata ka, idan ma ka zo show ɗin nata, idan ka ga dama ka amsa tambaya, idan ka ga dama ka amsa. To me laifin Hadiza Gabon anan nan ta yi tambaye tambaye? Nan kuma bugu da ƙari, constitution ɗin Najeriya ya ba ta damar ta abin da ta ga dama muddin ba ta ce wani mutunci ba. Kuma ko a constitution ɗin Najeriya ba ka da buƙatar sai ka je ka karanta jarida kafin ka yi aikin jarida. A har yanzu wasu suna ganin da cewa fa show ɗin Hadiza Gabon bai da wani muhimmanci. Wasu kuma suna ganin da cewa fa show ɗin Hadiza Gabon shi yake ba su ti. Hadiza Gabon ita ce Wendy Williams ɗin 'yan Najeriya, ko in ce 'yan Arewa. Abin da take yana ba su siga. Don ba a wajen Hadiza Gabon ba, wani gist ɗin a ina zaka ji shi? Babban abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku dangane da talk show ɗin Hadiza Gabon baki ɗaya? Ma a comment section. Allah sa mu dace.